Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Sai ku jira in shekara ta zo, in shekara ta zago, sai a tara na damuna, sai ku tara ishen kuma.
Idan mari zan sa masa kon kai shi makarantar malam Mamman mai marin ya ɗaure shi ko ne ya ɗaure shi a cikin gidan nan kawai shine maganin sa.
Hauka yake?
Sai mutum yana hauka yake sa masa mari?
Yi mana.
A je a taho min da Barau duk inda yake a kawo shi nan. Ni kuma in dai ni ne mai garin garin nan, Barau zan masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. A kawo min shi fada.
Yes sir.
Kai, ina za ka kai nan? A'a kai, dakata. Yanzu kai mai laifi ne, ba kowace hanya za ka bi ba. Tsaya, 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 tsaya.
A ce yanzu kamar ni in dai da adalci ɗan ƙasa na gari. Kamar ni a ce ina bin layin ɗiban ruwa a rijiya. Yau ai ba kyauta min ba.
Ki dubi randan nan tun da safe har zuwa yamma babu ruwa a cikinta. Wannan ɗan iskan ne Barau ya je.
San dai rayuwa ba za ta yi haka ba a matsayinka, a manzalinka, a cikin shekarun da kake da.
Gaskiya bai kamata ba.
Dole sai ka nemi sana'ar yi. Saboda haka lalle lalle ka nemo sana'ar da za ka yi. Amma ai ta zama a haka ba sana'a ai ba zai yi ba. Ko ka nufin baka ma san sana'ar da za ka yi ba ne? To in ba Barau ba, saboda Allah, sana'o'i kala kala, iri iri, wanda za ka shiga lungu da saƙo, wanda ba sai kana da jari mai yawa ba za ka yi su. Kuma Allah ya maka nasibi a kai sai ga an zama wani. Ga yalo, ga sana'ar agwaluma.
Kiyaye. Allah ya sauwaƙe.
A'a.
In ma dai da rarrafe yaro kan tashi, ni bana buƙatar rarrafe, na fi son farar ɗaya in miƙe.
Ka fara tafiya? To shi. Allah ba da sa'a.
Amma ni zan ma je na yi tunani.
To,
Duk sana'ar da ta zo min kawai zan yi, ni bana ma buƙatar jarinka.
to shikenan. Amma dai kana buƙatar shawara ai. Wai yanzu kai Barau, dan Allah menene haka? Ka shigo min cikin gida kawai ka zo ina zaune ka juyan baya?
To in ba ni da gata ba, a ce mutum ya zo ya tare ni a bakin titi, in mun dukan tsiya, a rasa dan dai ba ni da galihu a ce a garin nan a rasa wanda zai tare min duk gidanmu, ba ni da wanda zai je ya shigan mun, kuma da kulki ma ya dake ni ɗan doka.
Waye? Waye? Ah, kaga an zo wajen kenan ai. Yanzu kaga ai yau ka fara fahimtar abubuwan da nake maka magana akai. Faɗan da nake maka. Ka san shi ai an ce wanda bai ji bari ba zai ji woho. Saboda Allah kullum ni kenan a nasiha. Kullum kwanan nan fa muka yi magana ma sana'a da kai. Yau idan kana sana'a ka kama bari bari da ake cewa kulkul da ake ce zaki za kunne har a kai manzilin da ke ka. Eh? Bari in gaya maka Barau, abin da baka sani ba ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji su. Na rantse maka irin kwama calar da ne a cikin garin nan da irin sharafi na da ne a cikin garin nan, kai baka saka kwatankwaci na ba. In wani gayu ne ko wani shedanci ko wani waye waye ko abota da ɗan hakimi ko ɗan mai gari, ina tabbatar maka ba kama kafata ba. Ai har yanzu ba za a rasa irin kayan da muka irin wannan gayin na baya da su ba. Zan ɗebo su in sa ka gani da nake da. Kai ka san ko ƙafafuna baka saka kamo ba. Eh, na ji wannan. Ka kiyaye ni fa. Ka kiyaye ni fa Barau.
Shikenan.
Idan ka kai ni bango zan gwada maka fa. Au to. Ina shi da ka ci gaba da yin abin da nake iya. Na gaya maka billahi Barau, Barau, gar da suka fara gwada maka kuskuren naka. Ba kulki ba, nan gaba da sanda ma su maka duka. Sanda ko kara idan baka santa ba, ko kara irin wanda ake dukan barayi. A ce kullum mutum shikenan yau a ce bari, jibi a ce bari. Ni da kai ne zaka dawo gidan ka same ni.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu, waye yake sallama? ‘Yan mata, lafiya?
Lafiyar ce ta kawo ni.
To me ke tafe da ke, ‘yan mata?
Ƙara na kawo miki.
To, ƙarar wa kika kawo kuma?
Zan na sanin ko ma waye, tunda kuka ajiye shi a cikin gidanku.
Ina fatan dai ba Barau ba dai.
A jawa Barau kunne. Kullum na zo wucewa sai ya min ɗan kira.
To dan Allah ki yi haƙuri. Yanzu dai babansa baya nan, amma idan Allah ya da baban shi lafiya, insha Allahu zan gaya masa ba zai ƙara ba da alfarmar ma'aiki ba. Ki haƙuri ‘yan nan.
Idan ba a ja masa kunne ba ya ƙara, duk matakin da muka ga dama za mu ɗauka.
Yau ‘yan mata, wani irin mataki kuma da wuce kika kawo gidansu? Aikin ka ƙarshen mataki kenan kika zo gidansu. Sai ki yi haƙuri, duk abin da aka ce maka yi haƙuri, ai an san an zalunce ka, amma idan aka baka haƙuri sai ka yi haƙuri. Ai mai haƙuri na tare da Allah.
To, a dai ja masa kunne. Kuma idan ba a ja masa kunne ba, to zan fa gaya wa mai gari. Kuma kin san idan aka gaya mai gari ɗan doka zai gaya wa.
Gaskiya ne. Dan Allah, dan Allah, kar ki gaya mai gari. Ai kin zo ƙarshen mun ƙura tunda kika zo nan. Ki yi haƙuri dan Allah, insha Allah ba zai ƙara ba.
Ba zai ƙara ba balantana a je ga mai gari har a je ga ɗan doka.
Allah dai ya sa bai fi ƙarfin ku ba. A dai ja masa kunne.
Insha Allah ina yafi ƙarfin mu. Ikon gaske. Kai. Allah Ubangiji shirya mana ni nan idan aka je gun mai gari sai fa ya ga ɗan doka. Ɗan doka ko haka zai zo har gidan nan ya sallama. Muna ji muna gani ya ɗauke mana ɗa. Ba zai yiwu ba. Insha Allah ba zai ƙara ba.
Ni dai kawai a shiga dai tsakanina da Barau.
Tunda har kin kawo togaciya ko kuma in ce kin kawo ƙara, shikenan kin gama komai. Dama irin ku muke so. Domin kin nuna mana ke ba mai son fitina ba ce. Mai kai ƙara baya son yawan faɗa. Da haka tunda kin kawo ƙara, ni ba zan ɗau doka a hannuna in hukunta shi ba. Amma zan je in sami mai gari in gaya masa. Na san shi zai bani umarni duk inda Barau yake a je a kamo shi a hukunta shi. Ki yi haƙuri. Sai dai ki ji saƙon cewa ga yadda aka yi da Barau. Eh, Barau? Ina mai ba Barau haƙuri abin da zai same shi. Domin Barau duk inda yake sai dai mai gari bai bani umarnin in je in ɗauko shi ba.
Allah ya ba ku sa'a kama Barau. Amma fa Barau duk sanda na zo wucewa fa sai ya min ɗan kiran nan fa. Ya ƙi denawa. Wani lokaci ma za ka ga yana min haka.
Eh?
Wallahi.
Barau ba aljani ba ne. Ba wani a tsabibin mutum ba ne wanda zai gagari hukuma. Hukuma fa in aka ce hukuma, to Allah ne yake arawa ɗan adam wato ƙarfin mulki. Da haka ba wani wanda zai iya gagara hukuma.
Haka ne ba.
Eh, mu kuma daman dan ku muke zaune a guri. Idan wani abu ya taso ba mu sani ba, ku kuka kawo mana abin, sai mu je mu bi sassalan mu je ya abin yake. Eh, ki je ki kwantar da hankalinki.
To, Allah ya ba da sa'a.
Eh, ba komai. Da a ce da a ce jan biro ne ma a gurina ba baƙin biro ba, ai da an gama kawai.
Allah dai isa ku gan shi.
To amma ki yayi sa'a baƙin biro ne. Idan jan biro ne na rubuta, na ɗauko takarda na rubuta, to da kaina zan je in hukuncin. Dama mai gari abin da muka yi alƙawari da shi kenan. To amma baƙin biro ne, duk ranar da na fito aiki da baƙin biro to sai abin da aka ban umarni. Eh, shine sayinan ɗin namu. Dan ke ma ta gari ce yasa na gaya miki haka.
To, Allah ya ba da sa'a, amma fa kama Barau abin da kamar wuya fa.
Ai Barau yana inuwa ta ma yake yana gani zai razana ya gudu. Ani ba ƙaramin mutumin da za a ji tsoro ba ne. Ko daga nesa ya ganni, ke ni aljani ma tsoro na yake yi, sai dai ban shiga aiki ba. Eh, mutanen ɓoye ba, halittar ɓoye tsoro na suke yi idan na fito aiki.
Aljani fa.
Yi. Na taɓa kwanciya bacci, ina bacci wani aljani zai zo ya taka ni saboda na je na kama wasu sassan su. Da ya ji irin numfashin nawa daban ne da nasu. Kawai sai ya sa ribas ya koma baya.
To Allah ya ba da sa'a, na gode.
To madalla. Kamar an kama shi ne. Wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro. Dan ba in na same shi ƙulin ƙulin kubura zan yi da shi ba. Mu zuba inda yake sai dai mai gari bai ban umarnin in je in kamo shi ba. Kai! Ya addabi kowa a garin nan. A ce yau ya kaza, yau ya wannan, yau ya hankaɗe ɗan wane, yau ya ɗauko wani abun wane ya lalata shi, yau ya soki wannan, ya tsokani wannan, haka. Wannan abu ya yi yawa abin da yake. Yanzu nan ɗazu wata yarinya ta kira ni, muka da take gaya min cewa ta kawo ƙararsa, yana wani ɗan ƙibcenta, yana ɗan ƙibto ta haka, yana ya fito ta, yana ɗan ƙibto ta, wai ta zo. To in aka samu munafaka irinsa, ai sai aikin alshako. Yallaɓai, ya kamata a ɗau mataki a kai sosai.
A ina ɗan doka?
Gaskiya, ni da ka bani izini, ni zan iya hukunta yi sosai.
A ina ɗan doka?
Ranka daɗe gani.
Ina so a matsayinka na ɗan doka, duk inda Barau yake ko ka ji an yi laifi, kai ba Barau ba ma, in dai a garin nan ka ji an yi laifi, to shine aikin ɗan dokan ka kamo shi ka kawo shi nan, mu kuma za mu zartar masa da hukunci yadda doka ta tanada. To Barau ɗin me? Har za mu zauna yana abu a gari ana ƙyale shi?
Ka ban wuƙa da nama in hukunta shi.
A matsayina na mai garin garin nan, na baka wuƙa kuma na baka nama.
Alhamdulillah, na rasa ma yadda zan yi in sara maka mai gari. Na gode wannan dama da ka bani. Na tabbatar duk inda wannan yaro yake rabo. Duk inda wannan yaro yake Barau. Na yi alkawari duk inda Barau yake sai na kamo shi. Duk inda ya shiga loko-loko, sako-sako sai na kamo shi. Idan zai shiga ƙarƙashin gadon uwarsa sai na zaluko shi na kawo shi fadan nan.
Yanzu so nake ka tafi.
To ranka daɗe.
Sai kun yi ido huɗu ido biyu da shi. Duk inda ya shiga kar ka dawo ba tare da shi ba. Ka dawo yanzu, ka dawo da shi a zuwa yanke masa hukunci. A gama sai na tara mutane ma sai a yanke masa hukunci.
A mai gari ai an gama.
A je a aiwatar da abin da aka faɗa yanzu.
Na yi alkawari ba zan dawo ba sai da shi. Duk inda ya shiga loko loko, sako sako, duk inda ya shiga sai na biyo shi na zaluko shi. In ƙarƙashin gadon uwarsa ya shiga sai na zaluko shi na kawo shi ranka daɗe.
Wai Barau ɗin me ma?
Ranka daɗe.
Kake kamo aljanu ma? A'a?
Balle ko Barau ranka daɗe.
Da Allah a je ai maza maza a kamo shi da Allah.
Na gode sa.
A yanke mara hukunci.
Okay sir. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mutane sai su sare a can cikin gida. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
Ya barka ne. Ina yini? Ina lafiya, ya aiki.
Lafiya ba gajiya. Alhamdulillah.
Dala Barau yana nan?
Lafiya?
Mun gaisa nace Barau yana nan.
Ani lafiya dai to.
Baka ban amsa ta ba. Barau yana nan, mai gari ne ya turo ni in tafi da shi. Tafi da shi.
Eh? Mai gari?
Eh.
Kai. To ni rabona da Barau dai tun safe.
Yana nan? Tun safe?
Eh.
Tun safe da ya fita bai dawo ba?
Eh, tun safe. Kai.
Idan zan je in koma in tafi neman sa.
To.
In ya riga ni dawowa, in ya dawo ka ce ya kai kansa ƙofar gidan mai gari.
To amma yalla bai.
Ya fi kyau da in zo in tafi da shi. In ya kai kansa abin zai zo masa da sauƙi.
Yanzu yalla bai.
Eh, zai fi mar kyau.
To yanzu yalla bai dan ba dan hanzari ba dai yalla bai. Me zai hana dan ji wurin dan tambaye me ya fa me yayi ne wai?
Kaman ya maka bayani. Ai mu ba ma wani bayani in mun zo kama mutum. Ai ko shi na zo kamawa ya ce wai me yayi, zan ce zai amsa abin da ya a can. Eh, za a yi masa bayani a can, in ya je shi ma sai ya ƙara bayanin nasa. Amma ba ai ba a bayanin wai me abin da mutum yayi. Eh, ai ba a haka. Yawwa. Yawwa, to madalla.
Yalla bai.
Na?
Ko ruwa baka sha ba.
Ruwa.
Eh.
Ai aikin mai gari nake yi. Eh.
Iko.
Ai idan ina aikin mai gari ba wani abu da ya isa ya tsaye da ni. Sai na gama aikin nan sai na kai shi makura. In sha ruwa? Na.
Shikenan yalla bai.
Ai shan ruwa sai mun yi aikin mai gari tukunna.
Sauka lafiya.
Allah ya sa.
Kai. Barau. Barau. Ba wani abu. Sai ka jawo kanka. Gara ma a kama ka ka ɗanɗana kuɗa ka ji abin da kake.
Yanzu dan Allah ka natsu mana, haba Barau.
Ai na garan kai daɗe in dai ba ya munafurci zuciyarsa ba, ina ga ya saduda. Sai dai ya munafurci zuciyarsa.
Ana yaban ka sallah kana kasa alwala? Yanzu kowa a garin nan bai da magana sai ta Barau, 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 gida Barau, fada hanya Barau. Haba do Allah.
Kuma gashi nan salin alin, salin alin ka gan shi ka ce mutumin arziki. Amma zuciyar baƙa ƙirin take.
Yanzu Barau dai dabba wannan ba. Ni dai abin da nake so in gaya ma shine idan baka ji wannan maganar ba, wannan shine na ƙarshe. Allah a turu zan sa a saka.
Sai ka ce mahaukaci?
To Tunda ba mahaukaci ba ne kai, sai in sa a saka amari.
Mahaukaci. Gaskiya ne.
In sa a kai ka gidan kangararru, Allah kira zan sa a kai ka.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Gaskiya ne.
Tun daga Kiru sai in sa a taso yan doka su zo su kama min kai. Su je su ajiye min kai a can a saka amari. Sai in ga ya fituna da wannan a ƙauye.
Ai wannan ina ga in ban da bataliya bataliya ba wanda zai iya da shi.
Yo, na kira za su iya da shi.
Yadda ka san aljani haka yake.
Sai mu ga yadda za ka yi da fitina a gari. Yanzu a ce wai kama koma hanya kake yan laɓe, wai ya fita kake wa mata da yaran gari. Har matan aure ma baka ƙyale ba. Wai ya fita wai har da wani dan fito, wai kana wani wannan. Eh?
Ai shine na gaya masa nace in an samu munafukai irinsa shikenan sai su je su ta almabazaranci.
Subhanallah.
Su shashanci.
A sha ba a gari na ba, ba a gari na ba. Wannan abu da kake da Allah ka daina kaji. Allah ya sa ka ji ga dai ka ce to.
Yawwa.
Allah ya sa ka ji.
Amin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah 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 ya tabbatar ka ji din. Ga dai kana ta amin sai kuma ka tafi. Sai ka canja. Amma dai na san abin da zan ma a garin nan. Na ɗauki wani abu in sa ka in gatsiya.
Gaskiya ne.
In doka ta da hannunka dai ina sai mu ga yadda za ka yi.
Ka ce za a sa irin yan banga ɗin nan.
Ni na san dai abin da zan marba ni da shi.
Ko mai gadin gidanka.
Kai ni ba in na gaji abin nan kakanni da kakanni ni na san yadda zan yi da shi. Zama da tsofaffi wasa ne? A ni na san yadda zan yi da kai Barau.
Gaskiya ne.
Allah ya ba da sa'a Barau. Allah ya saka ji faɗin nan.
Kaga kaman ɓarawo ne in aka bashi ajiya to a ina zai sata.
Shi kenan ba yadda zai. Ni dai na san abin da zan bana so in faɗa yanzu ne aji. Amma na san yadda zan yi da shi.
Gaskiya ne ranka da.
Allah ya ba da sa'a Barau. Wai bai ba Barau dai wanda na sani ba Barau?
Barau dai. Rannan da kyan na sha. Ƙarfi a gare shi yadda ka san talauci haka yake. Wasu ya ɗan taɓa ni.
Ah, mai gida, kar ka manta idan munafiki ya ce za ka shiga ɗakin uwar ka sai dai ka yi haƙuri.
Don haka kai wallahi shaidancin da muka yi in na ce nuna maka zan yi ba abin da za ka iya a rayuwarka.
To ashe maganar da ake faɗa da gaske ne kenan, wai yan firamare yake tarewa, wai sai sun ba da kuɗin haraji, masu akuyoyi kuma suna yawo da dabbobinsu wai su ba da lasisi.
Eh haka, wai takarda sai an ba su takarda.